وكذا، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، على سيدنا رسول الله وآله وصحبه حق قدره العظيم. Zamanmu na takwas kenan. This is lesson 8. We continue from where we stopped. وكذا إذا ذكر, haka ne idan mutum ya tuna, وهو في الصلاة, alhalin yana cikin sallah, أن بثوبه, cewa a cikin rigansa, أو بدنه, koko jikinsa, أو مكانه, koko bagiransa, نجاسة, akwai najasa. وإذا كان المكان نجسا, sannan kuma a bagiran da yake sallah akwai najasa, وجعل عليه ساترا طاهرا, sai ya sa wani sutura mai tsarki, كثيفا, da abu ne mai kauri, بمثلثة, ai abin da aka rubuta بثخينة, ai ثخينة, abu ne mai kauri, ya shimfiɗa wani kamar dadduma mai kauri a saman gurin nan da ke da najasa. جازت صلاة, sallansa ya inganta. عليه مطلقا, sallansa ya inganta kai tsaye. أعني, yana nufin للمريض, ga mara lafiya. Idan mara lafiya ya aka, to sallansa ya inganta. والصحيح, haka ne wanda ma yake da lafiyar, ما رجحه ابن يونس, kamar inda Ibn Yunus ya rinjayar da shi. Amma gurin jama'a malamai gaba ɗaya ga mara lafiya ne. Amma Ibn Yunus ya ce ma ko da mara mai lafiyan ma ya shimfiɗa abu mai kauri a saman gurin da ke da najasa, ya yi sallah, sallansa ya yi. Na'am. وكذا إذا ذكر, likewise if you remember it, وهو في الصلاة, you remember a dirty something in his body or in his, في الصلاة, وهو في الصلاة, and he is in prayer, أن بثوبه, that is, in his clothes, there is a najasa, that is, there is a unclean something, أو بدنه, or in his body there is unclean something, أو مكانه, or the place that is praying, there is najasa to najasa. وإذا كان المكان نجسا, even though the place that is praying, that there is a najasa, وجعل عليه ساترا طاهرا, and he put a heavy mat or something that is very thick upon that place, and that place has a najasa, and he put upon a clean something and it's thick, بمثلثة, that is something that they wrote with ثاء, أي ثخينا, they mean it's something that is thick. جازت عليه الصلاة, for indeed his salat is authentic. أعني, I mean للمريض, for a sick person. For a sick person, if you put something that is clean upon a place that is dirty, his salat is authentic. والصحيح ما رجحه ابن يونس. Likewise, even though Ibn Yunus says, even though he is someone that is healthy, and he put a clean something upon a dirty place and he pray, his salat is authentic. الحمد لله رب العالمين. نعم، ما شاء الله.